Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da muka sani, insha Allahu ta'ala za mu shiga waɗannan kwanuka guda 10 masu daraja, masu girma, masu albarka. A tsarin musulunci muna da kwanaki 354 a shekara, akwai kwanaki 360 na miladiya. To amma a cikin waɗannan kwanaki na shekara, waɗannan kwanuka 10 na farkon Zulhajji su ne kwanuka mafi daraja a musulunci kuma mafi girma da Allah subhanahu wa ta'ala ke son a bauta masa a cikinsu. Akwai abubuwan da ya bambanta waɗannan ranaku da sauran ranaku kamar haka. Na farko, Allah ta'ala ya yi rantsuwa da su a Ƙur'ani, yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim wal fajr wal layalin ashar. Layalin ashar, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya fassara cewa kwanuka 10 na farkon Zulhajji ake nufi. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa su ne ranuka mafi girma a wajen Allah, kuma ranakun da Allah ya fi son a bauta mashi fiye da sauran ranaku, kamar da Imam Ahmad da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah da Abu Dawud suka rawaita. Na uku, Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni na musamman da a yawaita ambaton Allah, wato zikirin Allah a waɗannan ranuka. Allah yana cewa wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin, kamar da zuwa suratul Hajji aya ta 28. Allah yana son a yawaita zikirin Allah tare ko da cewa kullum koyaushe ana son zikiri, amma an fi so a waɗannan ranaku. Haka nan ma abu na huɗu, a cikin waɗannan ranuka ne ake ayyukan haji. Tun daga 8 ga wata za a fara, 8 ga wata, 9 zuwa 10 zuwa abin da ya biyo baya. Kuma shi hajjin nan mun san ɗaya ne da cikin rukunin musulunci guda biyar. A cikin waɗannan ranuka kuma ana samun yinin Arfa, wanda a wurin Arfa ne aka cika musulunci. Allah na cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, wanda ta sauka ne ranar 9 watan Zulhajji, ranar Juma'a bayan la'asar a filin Arfa, cewa musulunci ya cika, ni'ima ta cika a wajen musulmi. Haka nan ma a cikin wannan wata ne, a waɗannan ranuka ake samun ranar Idi, ranar Idin babbar sallah, kamar yadda ake yin Idil Fitr bayan an kammala azumi. Haka nan ma a cikin waɗannan ranuka ne ake samun ranakun layya, wato ranar babbar sallah ɗin kenan. Duka waɗannan ibadu sun tattara ne a cikin waɗannan ranuka, shi yasa ranakun suke da daraja da girma a wurin Allah subhanahu wata'ala. To me ake so a yi a waɗannan kwanuka? Abu na farko, ana son yawan zikirin Allah, kamar da Alƙur'ani ya mana umarni cewa a yi ta zikirin Allah a cikin waɗannan ranuka sanannu guda 10, daga 1 ga wata har zuwa ranar 10 ga wata. Wancan kuma na 11, 12, 13 shine ayyamul ma'adudatin, shi ma ana son a yi zikirin Allah a cikin su, wato kwanakin zaman Mina, shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd, ko abin da ya kama da haka. Ana son karanta Alƙur'ani, musamman ma in zai yiwu a karanta Alƙur'ani a sauke a wannan ranuka, abu mai kyau ne, ya dace ƙwarai. Haka nan ma ana son a yi azumin su, kamar da Imam Ahmad da Nasa'i suka rawaita, Ibn Hibban ya inganta hadisin daga Sayyida Hafsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumin waɗannan ranuka guda 9. Haka in mutum na da dama ya yi azumin su baki ɗaya, ya yi daidai. Ana son yawan addu'o'i a wannan ranaku, musamman kuma a wannan Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa, kamar da zo a Imamu Muslim, ba wani rana da Allah yake yawan ‘yanta bayi daga shiga wuta kamar yinin Arfa. Don haka ana son yawan addu'a a ranar Arfa da kuma ambaton Allah. Har Annabi na cewa mafi alkhairin abin da ya faɗa a wannan rana, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan ana son azumin shi ranar ta Arfa 9 ga wata, ko da baka samu azumin waɗannan ranakun guda 9 ba, to ranar Arfa dai ana so a yi azumin ta. Imam Muslim ya rawaita, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wanda ya azumin ranar Arfa, rana ɗaya ce, amma Allah zai kankare mai zunubin shekara 2, shekarar da aka gabanin wannan da kuma shekarar da aka bayan wannan. Haka nan ma ana son yin layya ranar sallah in Allah ya hore maka. Imam Ibn Majah da Imam Tirmidhi da Al-Hakim sun rawaita daga Sayyida Aisha radiyallahu anha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wata ibada da mutum musulmi zai yi ma Allah ranar sallah kamar zudda jinin dabba, kuma wannan dabbar tana zuwa ran kiyama da ƙahoninta da kohotanta da gashinta, wato kuma kahin jininta ma ya kai ƙasa, Allah ya gafarta ma wanda ke wannan ibada ta layya. Sannan akwai ita kanta sallar ta Idi, wanda shi ma ana son a yi ta a ranar babbar sallah, musulmi maza da mata a ɗunguma a je filin Idi a yi wannan ibada. A taƙaice muna kira ga dukkanin musulmi mu yi amfani da waɗannan ranuka guda 10 masu daraja, masu girma, masu alfarma, mu bauta ma Allah ta hanyar tsara farillai da ƙarawa da nafilola, musamman ci da abinci ga mabukata. Ina son in yi kira na musamman ga mawadata da 'yan siyasa da sarakuna da masu kuɗi da sauran bayan Allah, a dubi yiwuwar taimakawa Mabukata a cikinmu, musamman mazauna asibiti a ranakun sallah suna rasa abinci, musamman mazauna gidajen yari da gidajen marayu da 'yan gudun hijira da sauran gajiyayyu a cikin al'umma. Yadda muke cewa a Ramadana da gwamnatotanmu da masu kuɗinmu ana fitar da kuɗi, ana sayan abinci, ana rabawa, ya yi kyau, ya dace ƙwarai a irin waɗannan ranuka.